Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 20, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Fuzal kuwa wanka ya ɗauka na ƙarshe cikin ƙananan kayan shi brown and white. Ya zuba kyau, kyansa ya fito sai uban sheƙi yake yi, ya sha aski na 'yan gayu. Cikin fushi ya wuce ɓangaren mai martaba, yana zuwa ba ko gaisuwa ya dinga masifa. Ta ya za a dinga zubar da mutuncin masarauta? Yanzu na gani a midiya yanda dogarai suke zana bayan Allah haka kawai. Ya kamata ka tsawatar musu. Ai mulki ba haka ake yi ba. Ba dama a ce mutum ya tsaya kusa da ku ko da gilas a fuska ko kuma inda kuke tsaye dole sai dai mutane su bar wajen ko su durƙusa. Ai wannan ba daidai ba ne. Sai da Fuzal ya gama masifar shi, sarki ya ce, "To ubana, sannu mahaifina." Shiru Fuzal ya zauna a kujera. Sarki ya ce, "Ka yi hankali, zan sa kulle mun kai wallahi. Duk sauran yara na ba wanda nake magana da shi kai tsaye sai kai, ka kiyaye ni." Sarki ya kalle shi ya ga ran shi a ɓace, sai ya ce, "Na ga wani yaro jiya kuna kama. Kuma na so yaron ya zo na haɗa ku." Shiru Fuzal yana ta fushi, sai da sarki ya lallashe shi ya ce za a kiyaye, zai yi wa dogare magana su daina haka, sannan Fuzal ya daina fushin. Washe gari Yazid ɗakin sa ya kira Manal bayan ya tanadi bulala masu kauri, jira yake yi ya ji abu ba daidai ba ta ci uban duka a gidan. Ita kuma ta kulle a ranta matuƙar Yazid ya ce ba za a mata aure ba, to wajen su Malam Salihu yayan babansu za ta tafi ta kai ƙarar su, dole sai an mata aure. Kuma ta san Hannatu dama tana so ‘yarta ta yi aure. Ba ta da matsala. Yazid ne uban iya yi, sai wani karatu kawai ya sa a gaba. Na sallama ta shiga ɗakin tare da zaunawa a gefen katifarsa ta furta, "Yaya, gani." Kayan jikinta na jiya su ta maida yau. Kallo ya kare mata ya ce, "Ina kika samu wannan kayan? Dan na ga kin canja tafiyar sati 2, me ya faru ne haka? Bana so fa na ji abin da ba daidai ba. Kin ji? Faɗa min a ina kika samu kayan nan? Naga kin canja ma ga baki ɗaya. Sannan wannan saurayin fa daga ina? Naga kin bashi matsayi da yawa." Zama Manar ta gyara tun bayan tafiyarsa, duk da haɗuwarsu da Fuza sai da ta kwashe ta bashi labarin komai, ba abin da ta ɓoye mishi. Ƙarya ɗaya bata ce sun taɓa kwana a ɗaki ɗaya ba, sannan bata ce ta taɓa kwana a gidan da ta nema musu suka zauna ba. Ta ce a waje suke tsayawa suna hirarsu. Sai labarin kayan da Shukura ta bata da ƙawancen da suke yi da kuma karatun da take koya mata, har abin da Sajiya suka yi mata sai da ta faɗa mishi. Sai da ya gama ji sannan hankalin shi ya kwanta, ya san Manar ba ta ƙarya. Komai za ta faɗa ba za ta ɓoye ba, sabida ta san faɗan shi, shi yasa take yin komai daidai. To yanzu dai Shukura ta kyauta, na gode da ta ɗan koya miki karatu. Shi ma saurayin naki yayi ƙoƙari da ya koya miki wasu abubuwan. Manar ta fara dariyar murna ta ce, "Yaya, kuma na fi gane karatun shi ma." "Ai dama dole ki gane nasa," cewar Yazid. "Da a ce na ji abin tsiya wallahi yau sai kin ci duka a gidan nan. Ka tambaya ka ji idan ƙarya nake." "Allah yaya, gaskiya na faɗa maka. Na yarda ai yanzu. Sajiya haka suka yi miki?" Manar ta ce, "Ƙyale sun yi wallahi Farida, da Allah zai kawo mata prince ɗin nata ma ai mata aure, ai da kowa ya huta da wannan jarabar." Yazid ya kalli Manar ya ce, "Wai ke ban gane ba, karatun fa?" "Ni wallahi yaya ka bar zancen nan. Tab aiki babba, ta so mu tafi a yi zancen nan a gaban malam." Manar ta miƙe tare da cewa, "I aje." Suna zuwa malam da Yazid suka fara lallaɓa Manar akan kar ta yi aure, ta yi karatu. Malam ya ce, "Manal, mu maza ne, a gaskiya gaskiya muke faɗa miki, gwara ki zauna ki yi ilimin ki. Ki fara aiki kina samun na kanki, mijinki ma sai ya fi riƙe ki da amana. Mazan yanzu kana da ilimi ma ya ka cika, bare wannan saurayin naki. Wallahi daga gani ba kunya ce da shi ba." Yazid ya ce, "Ai ina kallon sa na ga a waye yake kar, kuma ba koma wanda ba a san asalinsa ba. Haba mana, haba Manal, aure fa irin wayannan na baki akwai hatsari a rayuwar nan. Na rasa jarabar da ya sa ma daga taimako ta wani manne masa." Su malam suna ta yi mata faɗa har suka gama. Manar ta ce, "Ni ma a bani dama zan yi magana." "Muna jin ki," cewar Yazid. Manar ta ce cikin kuka, Ni na ce muku ba na son karatu, dole sai na yi karatu? Kuma ai ya ce zai sani a sukul, shi babu ruwan shi ma yana son karatu. Kuma bayan haka ko na yi makaranta ni ba zan yi aiki ba, ba na so. Aiki ko wahala, in dai mijin zai mun komai ba matsala, balle ma yana da zuciya. Nawa ne ba sa aikin kuma sun fi masu aikin komai da komai na jin daɗin rayuwa. Saboda mazajen suna da rufin asiri. Idan ya kuɗi ba ƙasar da ba zai je ba, ita ma ya kai ta, ba motar da ba za su hau ba. In dai Allah ya azurta shi ilimi kuma zai saka ni na yi ya ce. Sannan malam kai ma fa ba bokon nan kai ba, kuma gashi ka yi aure ga mu nan. Sannan shi duk da bako ne to na kirki ne, a yi bincike mana a gani. Ina da tabbacin za a ji na kirki ne insha Allah, bai da matsala. Yanzu da ce malam yaron ya hure mata kunne, ya samu dama. Ya gama hure mata kunne, ba za ta ji maganar ba wallahi. Ko me za mu ce, na san halin shegiyar kafiyarta. Dan ubanki tunda kin nace shikenan za a yi miki auren. Amma ki sani ma mu da kuɗi, sai dai Annabi ta siyar da shanunki a nema a yi miki komai da kuɗin, dan ni ma nawa shanun fili zan saya. Saboda haka tunda ba kya jin shawara a yi miki da ragowar shanunki. Malam ma bai da kuɗi. Mana ta ce ba komai, ai na faɗa Annatu ma mun yi magana a waya. Yanzu da girgiza kai ya ce wato ita ce ta baki goyon baya ko? To wai dama da a ƙauye aka bar ni ai da tuni yanzu ma an yi mana aure da Belloti. Allah ya taimake ni na samu wanda nake so a cikin birnin nan, kuma sai a ce sai na yi wani karatu. Wallahi Allah idan ba za ku yarda ba, ƙara zan kai ku wajen kawu Salo. Tunda ai ba wani abu na ce zan yi ba, ba laifi na yi ba. Haushi ne ya kama zai ya ce je ki ki kai ƙaran mana. Yaro yaro ne. Ko me za a gaya mishi ba zai ji ba, yaron nan ya zo ya hure miki kunne ya yaudare ki da kuɗi. Kalli wayar hannunki fa. Ƙarya kike, wannan kayan dishi ya siya miki. Manar ta ce na ji, ai ina ƙauye kasa sai na dawo wajenka. Ne maka biyayya na dawo kace duk abin da nake so za ka yi min. Shine yanzu kuma za ka canja? Wallahi sai na koma wajen Annatu ga baki ɗaya. Ki koma mana, ai kin ga dai yanda mijinta yake miki. Je ki tunda baki da hankali. Kuka Manar ta fashe da shi akan an ce ba za a yi mata aure ba. Malam tsoro ya ji ko dai ta fi buƙatar auren ne, yana tsoron kai ya ja ta lalace. Bai san Manar babu wannan aranta ba, kawai soyayya ce ta kwashe ta da kuma ƙuruciya. Malam ya ce tashi ki je zan yi tunani. Kafin ta fita a Hajiya tana labaita da Farida suna jin komai. Hajiya ta faɗo ɗakin ta ce wallahi ba zai yiwu a yi wa Manal aure ba. Sai an fara yi wa Farida saboda ita ce babba. Dole Manal ta bi layi. Manal tana hawaye ta ce layi zan bi da yake makarantar kwana nake, na je karɓar abinci ko banki na je karɓar kuɗi ko? Hajiya ta ce baki isa ba yarinya, kin yi kaɗan. Malam ya ce idan kika sake sa bakinki a magana auren Manal a bakin aurenki na gaji da halinki. Muku Hajiya ta yi tare da ficewa kamar iska. Kasa zaune suka yi suka kasa tsaye. Farida ta ce to ko wajen malam za mu koma a kori saurayin mu wargaza zancen auren. Hajiya ta ce baki da hankali, ya gwara mu ƙyale shi ta auri talakanta ta je ta yi ta shan wahalar ta. Idan muka watsa abin kika sani ta zo ta samu wani mai kuɗin, gashi ki har yanzu Prince ya ki zuwa. Wannan mafarkin naki fa na fara gajiya da shi gaskiya. Wallahi tallahi kwanan nan zan fara ɗirka miki duka cikin dare. Mun gaji da jin sunan Fuzal cikin mafarki. Haba, ya ki zuwa, abu ya ki ci ya ki cinyewa, gashi ɗan kuɗin zuwa wajen malamin ma yanzu gagarin mu yake ba mu da komai. Farida ta ce zai zo ne Hajiya, haba zai zo ne karki damu. Naula ta kusa zuwa kuma ai yanzu ma na daina mafarkin nashi. Gabaki ɗaya na rasa dalili. Tunda Faruk ɗan iskan saurayin Manal ya bige ni da tsuran mashin ɗinsa, ban sake mafarkin Fuzal ba ko da wasa. Hajiya ta ce Allah ya sa dai ya zo, amma gaskiya na fara tsorata da lamarin nan. Ga ta maye yarinyar nan asiri ya ƙi cinta ko ya ci baya daɗewa yake barinta. Mabarta ta auri talakanta su karata ta fara zuba yara bala'i ya musu yawa. Rabu da su mu koma gefe mu sha kallo ana yi muna ƙirƙira dariya. Yazid da bai yarda da auren Manal ba, amma jin hasarar Sajiya ƙarara sai ya ce a ransa za a yi wa Manal auren, mu fita da addu'a mu gani. Idan ya kasa riƙe ta ya sakar min ƙanwata ya kuma za mu yi. Manal kuwa ɗakin ta ta koma ta kulle da ki ta rusa kuka ba za a yi mata aure ba. Tana kuka tana zagin karatun boko. Su Balagi ne suka taho da gudu suna faɗawa malam.
Anti Manal tana ta kuka tana zagin karatun boko. Malam har ta cikinsa ta kaɗa, gwara a yi mata auren kawai. Da kansa suka yi shawara da Yazid. Yau da daddare Farida so take ta kwanta bacci da wuri ko za ta sake mafarkin Fuzail, amma abin ya gagara, ta daina mafarkin sam. Faruk ta dinga tsinewa, duk shi ya ja mata. Kwanciya ta saman katifar ta tare da danne fuskarta da fulo tana cewa, "Fuzail, yau ka zo don Allah. Ka zo ko na yi mafarkinka. Abin nan duk ya ishe ni." Hajiya ce da ta ji surutun ya ishe ta haka ta leko ta ga Farida ce take ta sumbatun nan. Tausayin Farida ya kama ta, ta ce, "Ai gara ya zo ko a mafarki, ina tsoro ka arzikin nan ya wuce ni." Farida ta ce, "Ai kuwa da bola zan koma da zamana na haukace kawai." Hajiya ta buɗe baki ta ce, "Kar fa muna nan ko mu ji yayi aure. Ai kuwa kabari ne yake kira na. Dan kowace amarya ce ta aure shi, to wallahi gara ni na mutu da na ji wata ta aure shi, ko a min ɗaurin rai da rai, ko kuma kawai ku haƙa rami ku binne ni." Hajiya ta ce, "Baki da hankali ne? Idan kin mutu ni fa?" Farida ta ce, "Ga su sa'i nan." Hajiya ce ta kusa ki kuka ta ce, "Na shiga uku, na san da gaske kike Farida." Ta juya ta cikin ɗakin ta. Washe gari Manal kwana ta tana kuka a ɗakin ta, ta kashe wayar ta baki ɗaya. Yazid ya buga mata ƙofa ta buɗe, amma ta ki buɗewa. Sai da ta gaji ta buɗe, ido gaje-gaje da hawaye. Tsaki ya ja ya ce, "Ki yanzu ba kya jin kunya?" Manal ta daga kai wai ai bata ji ba. "Ai shikenan. Tunda kin ce da gaske yake yi, malam ya ce ya turo manyansa, bayan sun zo za mu yi bincike mu ma." Manal sai kuka ya tsaya cak, nan take ta washe bakinta tare da furta, "To Allah na gode maka, kuka ya ƙare. Allah ya bar zumunci ya Allah ya ƙara mana son junanmu. Shi yasa nake ji da kai." Ko kula ta bai yi ba ya tafiya shi. Tsalle ta tare da faɗawa saman katifar ta saboda murna. Wayar ta jawo ta kirawo Fuzail. Lokacin suna tare da Amira a ɓangaren su. Yana ɗagawa ya ce, "Ranki ya daɗe." Dariya ce tare da furta, "Tare da naka. Ka tashi lafiya? Na yi fushi sai yanzu zaki kira ni, tun safe ina kiran ki baki ɗauka ba. Ka yi haƙuri, muna meeting da 'yan uwana ne." "Shikenan, yaya ya Yazid ɗin? Me ya ce a kaina?" Manar ta ce, "Ka lashe zaɓen nawa." "Allah?" Ya tambaya, "Da gaske?" Ta ce, "Sun dangwala maka, ya Yazid ya maka signing, malam ma ya manna maka stamp a ofis ɗinsa." Dariya Fuzail yake tare da furta, "Allah na gode maka. Ai ina faɗa maka shi da malam sun ce idan da gaske kake yi ka turo manya kawai. Ki ce na zama ango." Amir ya kalle shi tare da taɓe baki, a hankali ya furta, "Sai ka ce wata babbar budurwa, ji yanda yake murna kamar me." Fuzail ya ce, "Ki ce gobe za a kawo kuɗin aure." Manar ta ce, "Ina laifin ma jibi ko nan da kwana 3." Amir ya ce, "Ka nuna fa da gaske kake yi, ka fitar da yarinyar kunya. Kawai a bar shi jibi za a zo." Fuzail ya ce, "Amir ya ce jibi, ya kika ce?" "Jibi za a zo." Manar ta ce, "To," tare da kashe wayar ta tafi domin sanarwa da Yazid. Yazid ya ce, "To shikenan, ba damuwa." Wazir ya sake kira ya ce ta tura mishi lambar yaya Yazid. Bata san me zai ce ba, ta dai tura mishi. Fuzail ya kalli Amir ya ce, "Yanzu ya za a yi kenan?" Amir ya ce, "Ƙarya ta ƙare. Aure dai ka san babu ƙarya babu wasa, saboda haka yanzu yaƙin za mu tunkara kawai a yi ta ta ƙare. Mu samu a sirri a faɗa wa Yazid komai. Ita kuma Manar kar ta sani sai an ɗaura muku auren. Wallahi idan ta sani za ku yi faɗa ne, ka san ƙarya ba daɗi ko mun raina mata hankali. To mun yi ne da kyakkyawar manufa, ban ga abin damuwa ba. Ka san fa Manal da sauran mata ma, yanda ta ganka tana so haka take son ka, ba ruwanta da kuɗi. Ni na faɗa maka Manal sai an kai ruwa rana da ita. Amma duk bala'i idan an riga an ɗaura shikenan, igiya na hannunka sai yanda ka ga dama. Kaga umminka da sarki tare da yan uwa dole su ƙyale ta idan an ɗaura yanzu. Yanzu target ɗinmu Yazid da Malam su za su sani a sirri a farko kenan, sai masu kai kuɗin aure. Kaga Abba bai da matsala, Waziri ƙanin sarki, ka san da aure idan ya taso shine akan komai. Kuma an wuce wajen, na yi mishi bayanin komai a nitse. Ya fahimta. Yanzu dama ai ba da mai martaba za a kai kuɗin ba. Manya ne maza, Abba na san zai ji da komai tunda mun gama komai. Fuzail ya kalli Amir yana kora lemo ya ce, "Kana so na da yawa ɗan uwa. Komai ma zan iya maka bro," Amir ya ce. To Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanum, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.